Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Hausa Ba Dabo Ba, inda kuke kallon mu tare da Ambasada Aliyu Dan Hausa, wanda kuma shine Dan Hausan Galadiman Katsina, kuma turakin Hausawan Afirka baki ɗaya. Ambasada, ina ga ba tare da wani bata lokaci ba, ya kamata mu shiga cikin shirin namu tsundum.
Na'am.
A shirin da ya gabata na yi ma wata tambaya, na ce wai shin me ya kawo ne al'umma yanzu kusan ta fara rena magungunanmu na gargajiya? Ka yi ɗan bayanai a wancan lokaci, sai kuma lokaci ya halinsa muka katse daga wannan lokaci. Ina jin in aka tuna da inda muka tsaya sai a ci gaba, tun da kai ɗin nan har maƙaloli da yawa ka bayar dangane da wannan al'amari na maganin gargajiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Jama'a masu kallo, musamman wannan wato mahaɗa mai albarka mai sanar da mu domin ɗabbaƙawa da rayawa da yayata sassan adabin Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, kamar yadda wato jawabi ya gabata cewa mun tattauna wasu abubuwa da suka gabata akan wato harkar magunguna, ko kuma mu ce maƙaloli, tun daga tarihi da aka tattaƙaita, duk da shi ma ba gama aka yi ba, muka gangaro a dai cikin tarihin cewa a bayan littattafai akwai maƙaloli da aka gabatar, wa'yanne da wa'yanne ne. To, a farko akwai maƙala da na yi magana cewar na gabatar tare da 'yan uwa masana a wannan fannin, wanda aka gabatar a Jami'ar Bayero, wanda ta ƙunshi wato ita wannan maƙala a Jami'ar Bayero ta aka yi ta. Ita wannan maƙala ta kai ga yanayi na abun nan ɗin.
A ga kwaba ɗin ba a ji.
Na'am, kawai. Na'am. Afuwan, na juya ta, na ba da ita a abun nan.
Juye.
Yauwa, a juye.
Yanzu kaga tana karantuwa ai.
Yau.
Studies in Hausa Traditional Medicine.
Na'am.
Volume nawa ne? Roman numbers ne gashi nan dai tun 2017.
ga su nan. To ita wannan maƙalar kamar yadda ya gabata a 2000 da wato 17 aka gabatar da ita a Jami'ar Bayero.
Haka.
Wato ita wannan maƙala an yi ta ne a taken wato ɗabbaƙa ko maganin tattauna akan magungunan gargajiya na duniya.
Haka.
Wanda ni ma ina cikin wanda na gabatar da faifa akan mahanga ta magungunan gargajiya Hausawa.
Na'am.
Wanda wannan maƙala tana ɗaya daga cikin maƙaloli da na gabatar a Jami'ar Bayero.
Na'am. Haka.
Kuma da aka ce mahangar magungunan, wato mahangar magungunan gargajiyar Hausawa.
Na'am.
Wato kamar fahimtar magani ne, ko mu ce cututtuka, ko ilimin jiki, ko ilimin wato jinya, ko ilimin tsirrai, ko ilimin ma'adanai, ko wasu abubuwa dai na tsuntsaye da saura a mahanga ta Bahaushe.
Haka.
Wato a mahanga ta tunanin Bahaushe, a mahanga ta falsafa na Bahaushe.
Na'am.
Idan muka ƙara ma mu ce a mahanga ta kimiyya ta Bahaushe.
Haka. Na'am.
Wato ta yanda yake nazari, wato har ya tantance wato jiki ya kamu da wata lalura. Wanda wannan lalura dole sai an samu abin da za a shigar wa da maganin, wato ita, wato shi jikin, ko dai mutum ko dabba, sai kuma an samu cutar, sai kuma an fahimci cutar, sai an gane wato ita wato cutar tasirin da ta yi, sai an gane kuma wato tunda su cututtukan nan suna da wato rabe-rabe, sai an gane bambancinta da wata, ko da suna kamar muceceniya kamar yadda muka fara ɗauka, duk da za mu dawo mu yi magana akan malaria.
Haka.
Sannan sai a zo a gane kuma yanayin kuma ita kanta cutar ɗabi'arta. Saboda akwai cututtuka masu kamanni iri ɗaya, wayanda za su zamanto cewa ga su za a gan su kamar iri ɗaya ne, ko kuma cuta a ɗauka ma ɗaya ce, to ba ɗaya ba ce. To duk Bahaushe a wannan maƙala dai, duk da za mu ɗan shiga ciki, amma Akwai abubuwa da aka yi magana ko kuma na tattauna a wannan maƙala wadda ga nan duk wanda ya zo Jami'ar Bayero ya tambaya zai iya samun wannan maƙala.
Haka. Wato ɗan Hausa, ban katse ka ba.
Na'am. Na'am.
Idan ba wani sirri ba ne, wai yaya kuke ku gane ma mutum misali ba shi da lafiya, kuma ga irin abin da yake damunsa, kuma ga yadda kuke yi ku ba da magunguna misali a matsayinku ko na ƙwararru, ba na masu jiƙa tsoma kuke ake ce musu, jiƙa tsoma ne ko ya ake ce musu?
Na'am. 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 Ebi jiƙa, ebi jiƙa.
Ɗebi jiƙa, ba 'yan ɗebi jiƙa ba, wanda kuke yin abin da ilimi.
Na'am.
Yaya kuke karɓan misali marasa lafiya idan suka zo gare ku? Wani irin tambayoyi kuke musu?
Na'am.
Irin na likitoci ne ko kuma ya tsarin naku yake na Hausa?
To alhamdulillahi, duk da wannan tambaya tambaya ce mai faɗi. Domin fannin kiwon lafiya ya tanaji matakai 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 da ake bi domin a cimma hadafin fahimtar abu da gane abu da bambance shi da kuma sanin alaƙar shi kansa, wato magani da cuta, kamar yadda ake son a samu alaƙar abinci da lafiya. Wannan tambayar, a Bahaushe ya fahimci wasu abubuwa na game da jikin Bahaushe da kuma wanda ba Bahaushe ba, wato shi ɗan adam ɗin da dabbobi.
Na'am. Haka.
Dalili shine da yawa za a ga fannonin ilimi da suka gabata, kamar misali muka ɗauki Yunanawa, Unani medicine wanda suka shahara a duniya, da Ayurvedic, wato fannin Indiya da sauransu. To dukkaninsu sun fahimci jiki.
Na'am.
Amma kullum ƙorafi da maganganun da ake mana, shin mu 'yan ebi jiƙan nan da muke magana, haka ake mana awo wato gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya. Haka.
Ake mana kwasar karan mahaukaciya, haka ake mana kuɗin goro, haka ake mana ɗiban mahaukaciya.
Haka. Haka.
To gaskiya amsan nan ita ce, Hausawa tun asali suna da daidaito, suna da tsari akan fahimtar yanayin wato jiki a halin lafiya da halin rashin lafiya.
Na'am.
Duk da wannan bayani ne da kowanne abu za a iya magana, Bahaushe ya fahimci jiki cewar wani sunduƙi ne da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya samar, wanda yake rayuwa cikakkiyar rayuwa a halin lafiya ko a halin da yake lafiya. Bahaushe ya fahimci wannan. Wanda rubutu ne ba a riga masana ko kuma a ce waɗanda suke masanan na baya ba a riga an yi wa aikin gagarumin aikin da ake ce wajen aiki ba ko aiki tuƙuru. Wanda aka zo aka yi rubuce-rubuce, rubuce-rubucen da za mu ce mun zo mun gada kamar wanda shekara 5,000, kamar Indiya da suka daɗe da China suna da irin waɗannan rubuce-rubucen shine babu.
Haka.
Amma ta yaya za mu gamsu da cewa mu maganin gargajiya a na Hausawa ba 'yan ebi jiƙan nan ba mu ƙi a faɗi kalmar ba. Ebi jiƙan ne don an ebo ana jiƙawa. Amma kalma ana faɗanta kamar da zagi na rara gefe, kamar da cizguna da aibantawa da munanawa da rashin ƙarfafawa da tozartawa.
Sosai kuwa. Eh, gatsali haka kuwa. Gaskiya ne wannan.
To lallai samuwa adabin Bahaushen magani a ƙasar Hausa shekaru ne na aru-aru da babu wanda zai iya faɗar iyakaci, balantana ya ce ga sanda aka fara ko kuma cewa wane ya fara da kuskure ko kuma sai dai abin da muka sani. Hausawa, Bahaushe kowane gida da suke ba da magani, wanzamai da maƙera da masunta da makiyaya da ainihin maharba da wato dukkanin sassa wayanda suka gaji hadda mahauta, dukkaninsu suna ba da irin magungunansu. To da a matakin farko Bahaushe yakan gane halin da jiki yake ba lafiya idan aka zo aka ce mashi ba lafiya ta hanyoyi kamar haka.
Haka.
Bahaushe yana bibiya.
Na'am.
Bibiyan nan da yake na farko, idan mara lafiya zai iya tambaya da kansa. Hausawa daga cikin likitoci na Hausawa, yanda kimiyyar Bature take tafiya, yanda kimiyyar sauran al'ummomi take tafiya, shi ma yana yi.
Na'am.
Kuma yana daga cikin abin da maƙalolin nan suka ƙunsa nawa da kuma na masana da ake yi kuma ake fito da su.
Na'am.
Da farko ana kawo mara lafiya, za a tambaye shi, shin yanzu a wanne yanayi kake, wa me ke damunka? A abin da ke damuna ina fama da wato yawan rashin jin ƙarfin jiki ko yawan kasala ko ciwon jiki Ko dannau da sauransu, wanda idan mutum ya tashi daga bacci duk dai wani abu ne na rashin wato aiki na ƙarfin jiki.
Haka. Haka.
To daga sanda ka fara faɗar haka, shi wannan likita namu na gargajiya na African Traditional Medicine zai fara maka tambaya. Shin wannan abin daga yaushe ka fara ji?
Na'am.
Eh, na fara jin wannan ciwo, ai wannan na fara ji bayan sati ko kuma wani lokaci, wani lokaci da na yi kaza ko na ci kaza, duk sai ya tambaye ka. Cimakar da kake ci, wane lokaci ka fara ji, kuma kai ɗin nan ko da yaushe kake ji ko kuwa a'a ba kowane lokaci ba.
Haka.
Misali in ka samu kanka da rana da daddare da saura lokuta, zai kiyaye da lokuta domin lokutan faruwar cutuka shi ma yana ba da wata amsa.
Eh. To.
Shin sanda ka fara jin wannan abun da rani ne, da damuna ne, da bazara ne, da kaka ne, da yaushe, zai gane wannan.
Haka.
Zai gane yanayin da ka fara samu inda damuna ne, zai iya gane danshi ne ya shige ka, danshi mai lema ne, ko a'a danshi ne ƙeƙasasshen danshi, ko a'a in wani lokaci ne lokacin zafi ne, shin zafi ne ya shige ka busasshen zafi ne? A'a ɗanyen sanyi zafi ne ya shige ka, wato zafi mai danshi ne ko zafi ƙeƙasasshe ne? To a shi a tambayar da ya maka kana faɗa zai ce to wannan abun in kana iya ba da amsa kenan. To wannan cutar da ta abun nan babanka ya taɓa yi ko wani naka ya taɓa yi?
To.
Sai ya bi tarihi na iyaye.
Eh.
Domin yana kallon ka kamar yadda muka fara bayani ran nan. Zai iya gani daga fuskarka, kamanninka, tunda akwai ainihin hatimi na kowane bahaushe a fuskarsa.
To.
Hatimin nan shine kamar muƙaddara da ake cewa maguzawa.
Zane kenan. Eh.
Ai maguzawa wannan hatimin nasu da suke da shi, wannan tsagar ta maguzawa ita take nuna cewa wannan hatimi na maguzawa inda suka fito.
Eh, eh. Ga daga inda suka fito. Haka.
To akwai Rumawa, akwai Fulani, kowa da irin tsagensa na alamun da ka je wuri ba sai an tambaya ba.
Eh. Haka.
To yana kallon ka wannan mai magani zai gane kai ɗan tsatso wato al'umma kaza ne.
Eh, haka.
Wato a cikin ƙasar Hausan nan kai ƙila ɓangare kaza ne.
Haka.
To daga nan zai riƙa maka tambayoyi yana jin wato bayanin kakanka, babanka, kamar da ba su san wani diabetes ba, ba su san wani maganar ko a ce wa sikila ɗin nan da ake faɗa da turanci ba.
Haka. Hawan jini. Eh, haka.
Duk wannan hawan jini. To amman ana kiran shi irin su borin jini, kamar wannan kansa da ake faɗa.
Eh. Mhm. Eh.
Kaga ana kiran shi misali idan na ciki ne ana kiran shi gyambon ciki.
Haka.
Kamar idan misali abin da ya shafi ciwo ne na waje da ake cewa shi ma za ka ji suna kiran shi da kamar ciwon daji.
Mm. Na'am.
Wato ciwon da ya ƙi jin magani a lokacin da ya kamata ya ji magani ko kuma ya zama shu'umin ciwo mai wahalar magancewa.
Mm. Mm. Na'am.
Duk cutar da ta zama haka. To a dunƙule dai abin da nake ta faɗaɗawa shine ina yin bayani ne akan cewa idan daga wannan tambayoyi na history ko mu ce tarihi za su bibiya.
Mm. Mm.
Bayan tarihi daga lokacin da ka zo a mataki na biyu za su lura wannan idonsu zai fara nuna masa alamu na yanda kake.
Haka.
Shin wannan akwai wani kumburi?
Mm.
Ko akwai wata rama? Ko idan idanunka ne idonsu ya tabbatar masu cewa akwai wata kala a idonka? Shin shawarar nan da take haifan maka da wasu nau'ikan abubuwa, shin akwai alamunta a ido? Idan wani canzawa ne a gabanka, a gabansu suka fahimta cewa na wannan lalura, za su iya gane cewa lallai haƙiƙa idan ka ce gashina yana zubewa ko kuma wani cuta ce a fata, za su lura dai. To bayan tambaya suna amfani da gani da ido, abin da nake so na taƙaita. Sannan abu da ke faruwa na gaba shine suna la'akari da wani abu ta hanyar sinsina da hanci. Idan cuta aka ce yau ga cuta ta kama wani mutum, farko idan daji ne ko wani ciwo za su iya jin wannan wato sansano ta hanyar sansano. Za su ji cewa wannan sansanon ya shiga hancinsu, suna iya gane sansano kaza nau'in ciwo kaza ne. Bayan waɗannan abubuwa, mataki na tambaya, mataki na gani da ido, akwai mataki kuma na shaƙa da hanci.
To sannan kuma suna ɗauka a mataki na taɓawa da hannu.
To.
Za su ɗauki ɗan aike ta hanyar hannu su taɓa su ji yanayin daidaituwar halayyar jiki, ko kuma da turanci mu ce temperature. Ya take.
A ji da zafi ko kuma ba zafi.
Idan kumburi ne a wuri za su taɓa su ji. Kumburin nan na ruwa ne, ko kumburin nan na iska ne, ko kumburin nan na tsoka ne. To idan suka taɓa wannan suka tabbatar da yanayi, hatta na ɗumin jiki ko sanyinsa ko wani yanayi.
Haka.
To shi ma wannan hanyoyi kaga abu na huɗu suna ganewa haka.
To.
Sannan suna gane wato halin lafiya ko rashin lafiya da nau'in yanayi ta hanyar wato ji da kunne.
Na'am.
Idan mutum yana numfashi, yana iya yin wani numfashi ko ƙurru ko guru ko wani yanayi ko yanayin wani abu. Ko ma idan ya kasance yana fitar da wani numfashi mai zafi, duk wannan za su yi la'akari da shi shi kansa ta hanyar in suka kara hannunsu ko kuma suka ji dai wani yanayi na yanayin wani abu yana fita ko ta dubura ko kuma ta yanayin numfashi na hanci ko na baki, shi ma suna ganewa.
To. Na'am. Duk hanyoyi ne na ganewa.
Duk hanyoyi ne na ganewa.
To.
Wayannan abubuwa guda biyar da makamantansu suna ba wa Bahaushe na dauri da kuma wanda ya bi hanyoyin sawu ko ya taka sawu na magabata ya fahimci ilimi, ba ƙirdado ya yi na makanta ba, ya faɗa da kana molanka.
Haka. Eh. Haka.
To in biyayya ya je ya koya ko wurin iyaye na gado ko kuma biyayya ta hanyar neman sani, to ko kuma ƙwarewa ta yau da gobe da take ba mutum amsa mai kyau, to zai gano waɗannan bambance-bambance.
Haka. Haka.
To shine matakin farko na gane cuta da bambance cuta da sanin ɗabi'ar cuta da sanin darajar mataki na cuta da sanin kuma irin maganin da zai yi iya yake da alaƙa da wannan cuta daidai gwargwado bakin abin da zai fahimta, sannan kuma ya iya gano abin da zai yi zai shiga jikin kuma ya iya zama ba tare da ya aibanta ko ya haifarwa da jikin matsala ba, ya yi daidai da jikin, a samu alaƙa na magani da cuta kamar yadda ake son a samu alaƙar abinci da lafiya.
To, mai kallo, kaji bakin ambasada, ko yanzu kam ai sai in fara cewa Dakta kuma.
To Allah ya kai mu.
Ambasada Dr. Aliyu Dan Hausa, wadda gashi ƙwararre ne akan harkar rubuce-rubucen Hausa da kuma maganin Hausa da ma asalin yadda aka faro maganin Hausan da yadda su Hausawa ke ganowa kafin zuwan Turawa a nahiyar mu. Wadda kun ji yadda ya bayyana yadda ake gano rashin lafiya. To watakila idan muka je shiri na gaba sai mu shiga kuma to yaya idan an gano rashin lafiyan, yaya kuma za a magance cutan. A madadin shi babban bakon namu, wato Dr. Ambassador Aliyu Dan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske. Ni a madadin Bakoji TV, Abdullahi Bakoji Adamu, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam. Sai dai muna ba da shawara cewar mai kallo ya yi subscribing din wannan channel ta Bakoji TV akan YouTube ɗinsa domin samun shirye-shiryenmu a tsofaffi da sababbi da ma masu zuwa baki ɗaya.